Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, yau ma dai ga ni na ƙara dawowa, ba ma gajiya. Yau na zo na muku bayani akan features ɗin da muke da su akan Trackerbase. Da yake yanzu muna da feature na invoice da quotation, generating invoice da quotation. So sai na zo na ɗan bambanta muku su. Kun san na muku magana akan feature ɗinmu na POS, that's point of sale ko, wanda na ce 'yan kasuwa za su yi amfani da shi wajen managing sales ɗinsu, ko in fara daga farko, wajen managing store ɗinsu. Store ɗinsu shine items ɗin da suke siyarwa wanda suke da shi a store ko. Idan kuka yi managing da kuke adding ɗinsu, kuna editing, ku yi updating, ku yi adjusting stock guda nawa da kuke da su, haka nawa kuka ƙaro da waye, sannan kuma sale. Duk inda in aka zo siyan kaya, za ka zo ka shigar cewa an sai kaza guda kaza da komai. So kamar yadda na faɗa muku, point of sale zai taimaka muku wajen tracking sales ɗinka da ribar da ake samu da komai. So inda ribar take fitowa fa, idan ka zo adding duk abin da ka zo adding komai a store, za ka saka kuɗin da ka siyo shi, kuɗin da za ka siyar. Sannan shi ma akwai packaging type, na yi muku bayani, akwai yana da packaging type, akwai wanda yake zuwa a katan, akwai wanda yake zuwa a cikin katan ɗin ma, yana zuwa a roll roll, sannan kuma yake zuwa a pieces. So kowanne za ka yi adding cewa roll ɗin shi kuɗinsa yana kamawa kaza, katan ɗin shi kuɗinsa yana kamawa kaza, pieces ɗin shi kuɗin shi yana kamawa kaza, kuma ga yadda za a sayar da shi, a katan ne, a roll ne, a pieces ne, kowanne zai baka yadda za ka sayar da shi. To idan ka zo wajen sell, ka zo wajen siyarwa, zai nuna maka idan pieces ka ce, to za ka sayar da pieces kaza, za ka sayar da roll kaza, za ka sayar da katan kaza na wannan item ɗin. To wannan ne zai taimaka maka like a rinƙa fitar maka da, to ai tunda ka siya a kaza, ka ce za ka sayar a kaza, zai rinƙa fitar maka da ƴan ribar da kake samu, zai rinƙa haɗe maka ita, yana baka lissafin kullum, yana baka lissafin duk sati, yana baka lissafin wata ɗaya, wata 3, wata 6, har shekara. Kaga wannan zai taimaka maka ka daina yawan lissafi, ko kuma a zo ana manta nawa aka siya kaya ko kuma nawa za a sayar da shi. Duk na muku wannan bayanin a baya, yau bana son na ɗauka dogon surutu a ta ɓata lokaci. So shine wannan dai ita ce point of sale ɗin, muna da ita akan platform ɗin, wanda idan ka yi rajista, in kana son point of sale ɗin, da ita kaɗai za ka yi amfani. Ita ce za ta taimaka maka wajen managing store ɗinka, za ta taimaka maka wajen managing sales ɗinka, cinikin da ake yi, za ta taimaka maka wajen managing staffs ɗinka, ma'aikatanka, za ta taimaka maka wajen managing branches ɗinka idan kana da branch sama da ɗaya, kamar kana da shago nan, kana da shago can, kana da shago su Lagos, kowanne za su rinƙa zama independent ne, kai kuma kana ganin abin da suke yi. Za ta taimaka maka wajen managing expenses na abubuwan da ake kashewa, saboda ka iya tantance nawa ka kashe kuma nawa kake samu, yau nawa aka kashe, nawa aka samu. Kaga wannan zai taimaka maka ka san ya lissafin yake, samu ake ko faɗuwa ake. Sannan na ce zai taimaka maka wajen aje bayanai, managing 'yan bashi, muna bin wane bashi, zai biya rana kaza, ya biya, akwai ragowar kaza da waye, duka mun sa muku, zai taimaka maka wannan. Sannan kuma muna da report. Report shine wanda zai rinƙa baka lissafin ka na kullum, lissafin ka na duk sati, lissafin ka na duk wata, duk wata 3, shekara, wanda ka biyo bashi, adadi abubuwan da aka kashe, adadin su, ribar da aka samu, aka su, komai zai taimaka maka wajen lissafawa. Wannan ya rage maka wahalar sai nan da wata 6 za a yi lissafi. Kaga duk zaka rinƙa sanin me kasuwancin ka yake tafiya a kullum. Sannan kamar yadda na faɗa muku, kasuwanci mai provision, mai sai da lemuka, mai pharmacy, haka duk zaka iya amfani da shi. Saboda yanzu mutanen da muke da su suke amfani da point of sale, muna da pharmacy, muna da supermarket, muna da masu sai da kayan ɗinki, duk suna amfani da software ɗin, kuma alhamdulillah suna gane lissafin shagunan su, lissafin kasuwancin su da komai. To sai kuma feature ɗinmu na biyu da muka kawo muku, muke magana akan invoice da quotation. So ana ta bayanin 'yan kasuwa, 'yan kasuwa, sai muka ce to ai masu kamfanonuwa ma suke da ƙananan kamfanonuwa da manyan kamfanonuwa ma 'yan kasuwa ne. Sai muka ce to me yake ci musu tuwo a ƙwarya? Sai muka gane, muka tattauna da wasu daga cikin su, sai muka gane cewa idan aka zo ana buƙatar invoice, ana son ka fitar da invoice na wani aiki da za ka yi, ko kuma ka fitar da cost estimate na wani aiki da za ka yi wa mutum, aikin sola ne, aikin gini ne, aikin kafinta ne, to yana son ka fitar musu da cost estimate na kayan da za a siyo a yi wannan aikin. Abubuwan yana wahala, sai ka zo kana rubutawa a takarda, kana tambayan farashi, duk irin wannan. Wani ma in kana son ka buga shi da letterhead ɗin kamfaninka da komai, sai ka je kana neman designer ka ko kana tafiya cafe. To in ya kasance sanda aka buƙata ba cafe kuma a buɗe fa, ko kuma designer naka da zai maza ya yi design ya kawo maka ba shi da lafiya fa, Kaga duk wannan abu ne wanda zai ɓata lokaci da waye. To sai muka muku feature na generating invoice da quotation, cost estimate. In dai ka yi register, ka saita komai, cikin 'yan mintuna ka yi generating wannan ɗinka, invoice ɗinka da quotation ɗinka, kawai za ka tura client ɗinka ne ko ka tura customer ɗinka. So shi a wannan feature ɗin za ka yi what? Za ka yi managing client ɗinka, zai taimaka maka ka rinƙa managing client ɗinka. A ai yaushe muka yi aiki da Alhaji wane ne, aiki da muka yi. Idan ka buɗe application ɗinka, zai baka date da komai na sanda kuka yi aiki da Alhaji wane, sanda kuka yi aiki da kamfani wane da komai. Sannan kuma akwai items. In kana harkar solar, kayayyakin ku na solar da kuke siya, kuke fitar da su a invoice ko cost estimate za ku ba kwastomomin ku, zai taimaka muku wajen managing ɗinsu. Za ku me? Za ka rinƙa managing ɗinsu. Idan farashi ya ƙaru, za ka je ka yi updating farashin batir fa ya ƙaru, ko farashin panel ya ƙaru, ko wani abu. Yadda kawai in ka zo fitarwa, za ka fitar me? Za ka zazzaɓi items ɗin ne suna ciki, ba wai lokacin za ka fara rubuta su ba. A'a, ka riga ka shigar da su. Kawai za ka zazzaɓe su ne, ka zaɓi client ɗinka, Alhaji wane ne ko kamfani wane ne ko wane da za ku yi wa aiki, ka zaɓe shi, ka zaɓi items ɗin nan daman da farashin su da komai. Kawai za ka zaɓe su ne ka ƙara adadin su. Adadi kaza ne, adadi kaza za a siyo, adadi kaza. Sai kuma me? Sai kuma akwai payment, na manta, akwai payment method. Payment method shine ta ina za a tura maka kuɗi na wannan invoice ɗin. Yawanci invoice da quotation suna tafiya da account details ɗinka ne. So akwai payment method. Idan kana da irin personal banking ɗinka da kuma irin business banking, duk za ka yi adding ɗinsu, ka yi managing ɗinsu. So idan ka zo shigowa, saboda gudun mistake, ka riga ka saka bankunan kamfaninka guda biyu ko guda uku. So kawai idan ka zo shigar da invoice ko quotation, kawai shi ma za ka zo ka zaɓa ne. A'a, GT mu na da matsala, a tura mana ta UBA. Kawai in ka zo shi ma za ka zaɓe shi, za ka yi clicking payment method ka zaɓe shi. Idan ka zaɓe shi, sai ka yi generating invoice, za ka yi generating ko quotation za ka yi generating. Kowanne yana da ɓangaren shi, za ka shiga ka yi generating ɗinsa. Sannan zai zo maka a letterhead ɗin kamfaninka, letterhead na kamfaninka. Saboda me? Idan ka zo setting account ɗinka, akwai inda za ka saka logo ɗinka, ka saka kalolin da ake amfani a brand ɗinka, na brand identity ɗinka. So duk idan ka zo ka saka su, so duk sanda kai generating invoice ko quotation, zai zo da bayanin logo ɗinka, zai zo da bayanin address ɗin kamfaninka da komai wanda ka shigar zai zo. Kuma zai zo design ɗin, zai zo da kalolin kamfaninka. Kaga zai fito maka sak a letterhead ɗin kamfaninka, a haka zai fito maka. Sannan me? Sai report. Report shine ta inda zaka gane wanne invoice aka biya. Idan an biya invoice, zaka je ka updating, to an biya wannan invoice ɗin, kaga zai ajiye maka record, an biya wannan invoice ɗin rana kaza, ko kuma wannan invoice ɗin yayi due, ya riga ya wuce ma sanda aka ce a biya shi, ya riga ya wuce da waye. So shekaran nan gaba ɗaya ayyukan da na yi wa mutane da na generating invoice ko kuma duk cost estimate na nawa ne ma gaba ɗaya wanda aka yi, like nawa ce riba ta da komai haka, yaushe aka yi kaza, akwai search da komai da zai maka. So wannan ba ƙaramin taimakawa masu kamfanonuwa zai ba da masu services, ka san ya harkar business ɗinka yake, invoices ɗin da kai, cost estimate ɗin da ka fitar da komai. To shi yasa su ma muka kawo musu wannan, muka ce a'a, ai ba kawai ma ta tafiya da 'yan kasuwa ba, su ma masu harkar services da masu harkar kamfanonuwa ai suna buƙatar mu. To wannan kenan na bayanin Trackerbase. Akwai feature ɗinmu da muke da ita wacce take ready to launch na sabgar teloli su kuma, wanda ita ma in aka zo aka maka bayanin ta, kana tela, ai cewa za ka yi duk duniya kawai Trackerbase ita ce abin da za ta taimaka wa kasuwancinka, za ta taimaka maka sosai. Ita ma muna nan za mu zo muku da ita insha Allahu. So idan kana son farawa, abu mai sauƙi ne, ka je www.trackerbase.ng, ka je ka yi register. In ka je website ɗin, zai baka bayanin komai. Sannan idan ka je wajen pricing ɗin, za ka gani kowanne package da za ka gani a wajen yana da feature daban-daban ne. Akwai features ɗin da kawai na POS ne, akwai na mai ƙaramin shago, akwai na mai babban shago, akwai mai na tsaka-tsaki, akwai mai branch ɗaya, akwai mai branch uku da waye haka. So su ma invoice ɗin akwai mai ƙaramin feature, akwai mai babba da komai. Sannan muna da feature ɗin da ta haɗa guda biyu, like kai ɗan kasuwa ne, kana abubuwan kasuwanci da komai, sannan kuma a gefe akwai service ɗin da kake rendering da komai, akwai package ɗin da ya haɗe maka su gaba ɗayansu haka. So sannan idan so kake kawai ke register, kawai idan ka je www dot ka saka app dot trackerbiz.ng shine zai kai ka direct inda za ka yi rajista. Wannan website ɗin ne zai nuna maka gaba ɗaya bayanai akan platform ɗin da komai. Sannan kuma app.trackerbiz.ng shine zai kai ka direct inda za ka je ka yi rajista. To, ni ne dai naku Gazali Ahmad Garo. Za ku iya tuntuɓar mu a nambar waya 07066492821 idan kuna son ƙarin bayani ko kuna da wani tambaya da za ku yi. Mun gode.